Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanku da kasancewa da mu a wannan channel mai albarka, wacce muke kawo muku sirrika da magunguna domin taimakon al'ummar musulmai. Assalamu alaikum. Bismillahir rahmanir rahim, sallallahu ala nabiyil karim. A yau za mu yi muku bayani a dangane da alamomi na ɓangaren sihiri na hana aure. A haƙiƙa akwai mutanen da sukan iya zuwa su yi wa mutum kulumboto ko sihiri ko sammu domin su hana mace aure ko su hana namiji aure. To yadda waɗannan abubuwa suke, akwai alamomi da akan iya jin su. Na farko, akwai alama da ake ji ta ɓangaren ciwon kai daga lokaci zuwa lokaci wanda baya jin magani. Sannan kuma sai alama ta biyu, jin tsananin ƙunci a ƙirji da damuwa, musamman bayan la'asar zuwa rabawar dare. Sannan kuma alama ta uku, ganin manemi a mummunar siffa da yawan tunane-tunane iri daban-daban. Sannan kuma sai alama ta huɗu shine yawan farkawa daga barci da yawan ciwon ciki ko ciwon kwankwaso. Sannan kuma wannan a ɓangare na alama ta mace kenan. Sannan alama ta namiji, a yayin da aka yi wa mutum wannan sihirin hana aure, za ka dinga jin kwata-kwata ba ka son aure, ko kuma lokacin da lokaci-lokaci za ka dinga jin ba ka son maganar aure, ko kuma idan ka fara zuwa zance kana zuwa za ka dinga samun abubuwa kamar ɓangaren abin da ya shafi yawan ciwon kai, ko kuma ka riga jin wani abubuwa na damuwa sun shiga tsakaninka da ita wannan wadda kake ƙauna, ko ka ji kwata-kwata ba ka son ta, ko kuma yawan faɗa tsakanin kai da ita, ko kuma hakan nan za ka dinga yin mafarkai iri daban-daban wanda za a dinga tsoratar da kai akan cewar ka rabu da wannan mata, ko kuma ganin ibtila'i iri daban-daban. To wannan ya haɗa da ɓangaren abin da ya shafi wani ana yi masa sihiri ne, wani kuma ɓangaren abin da ya shafi aljani ne wanda ya auri ita wannan mata, to zai dinga yawan sa ka damuwa, ko ya wani ma ƙarara zai fito ma a mafarki ya nuna ma cewar ka rabu da wance, ko kuma ka ga abubuwa marasa daɗi suna faruwa da mutum. To akwai hanyoyi da dama da ake bi na ɓangaren maganin. Akwai farko, matakin farko ɓangaren a yi ruƙiyya, sannan kuma akwai hanyoyi da ake bi da dama domin magance wannan matsala. A da fari ana samun ruwa a kofi, ana karanta Falaki, Falaki da Nasi, sannan a karanta ƙulhuwa, ƙulhuwallahu, Suratul Ikhlasi ƙafa uku uku, sannan Ayatul Kursiyu ƙafa uku. To ana sha, ana shafa jiki ga mace da namiji, insha Allahu za a samu waraka a kan wannan larura. Sannan insha Allahu za mu ci gaba da muku bayani akan ɓangaren nau'in sihiri da kuma alamomi da suke nuna iska ta taɓa mutum ko aljani ya shiga jikin mutum, da kuma hanyoyin da za a bi a magance wannan matsala. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.